Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Hajara ta yi shiru ta sunkuyar da kanta bata amsa ba. Sake tambayar ta Munira ta girgiza kanta, sannan ta ce, "Anti, bana so mamata ta sani, amma ba zan iya ci gaba da zama da ke tare da Yusuf ba, Hajara." Hajara bata sake furta komai ba, ta janyo akwatunan su. Bayan sun yi masu mama sallama, Yusuf ya karɓi luggage ɗin Munira yana turawa tamkar gaske. Bayan sun shigo mota ta ce, "Ina so mu je mu yi wa mama sallama." Da oke ya amsa ya mata, suka ɗauki hanyar zuwa gidan Hajiya. Hajiya da farin ciki ta tarbe su har ta kawo musu abinci. Kallon abincin Yusuf yayi ya ce, "Sai dai mu tafi da shi Hajiya, sauri muke yi." "Ba zai yiwu ba, sai kun ci, idan ba za ka ci ba su ka bar su su ci." Hajiya ta furta tana umartar Humaira ta zuba musu abincin. Ta lura da yanayin Munira akwai matsala da kuma yadda Hajara ke nane da ita, sannan ga yadda take tsorata a duk lokacin da Yusuf ya yi magana. Ba su ci abincin da yawa ba Munira ta ce, "Hajiya, dama ina so na bar Hajara a nan ne." "Me yasa Munira? Ta miki wani abu ne? Na ga yanzu ne zaki fi buƙatar ta saboda yanayin da kike ciki, ba komai zaki iya ba sai kin buƙaci taimako." "Eh Hajiya, kawai na ga zamanta a nan ɗin ne zai fi." Munira ta furta tana ƙoƙarin kar su haɗa idanu da Hajiya. Kallon Yusuf ta yi ta ce, "Yusuf, me kake aikatawa?" "Ni Hajiya, ni ban yi ni ba." Nan ya dinka dabur dabur. "Ai ba wani abu da ne ko Munira? Yarinya ce tace tana so ta dawo ko Munira?" Ita dai Munira shiru ta yi bata amsa mishi ba. Hajiya ta ce, "Zan sassaɓa maka wallahi, na san halinka, shi yasa tun farko da kuka nemi yar aiki na ki amincewa. Sai dai kayi alkawarin babu abin da za ka yi, haka kawai ba za ku dawo da yarinya babu dalili ba." Tsit yayi. Hajiya ta kalli Munira ta ce, "Kar ki ji nauyi na Munira, kar ki ɓoye min komai. Me ya faru kika dawo da Hajara?" Shiru Munira ta yi ta kasa cewa komai, kallon Hajiya take yi one by one, sannan ta girgiza kanta ta ce, "Yusuf, ba zan fasa maka faɗa akan ka ji tsoron Allah ba kuma ka bi duniya a sannu. Duk abin da kake yi Allah na kallon ka, yana sane da kai. Ba jahili ba ne kai da ilimin ka Yusuf, sarai ka san abin da kake yi ba daidai ba ne, kuma zai iya faɗawa kan zuri'arka ko ƴan uwanka, ba su kaɗai ba har ni mahaifiyarka da ita matar taka ba mu tsira ba. Abin da kake aikatawa wata rana za a iya mana haka, kake so?" "Ni fa Hajiya ba fa laifina ba ne, ita ce sai ne ta neman ta ki amincewa, to ya zan yi?" Ya furta ƙasa ƙasa. Munira ji ta yi tamkar ɗakin ya tsage ta faɗa ciki saboda kunya. Yanzu a gaban mahaifiyarsa yake faɗan haka, ko kunyar ta baya ji? Ita kanta Hajiya sai da ta yi shiru dake ta ce, "Sai kuma ka nemi 'yar aikinta. Yusuf, na san halinka, ko da bata maka hakan ba za ka iya aikata abin da ranka iso." Bata rai yayi ya ce, "Amma Hajiya, ai kamata yayi ki mata magana ta daina. Idan tana bani haƙƙi na ai ba zan dinka neman wasu a waje ba ko? Kuma na faɗa mata tana buƙatar gyara, dan gaskiya ni bana gamsuwa da ita, bana jin daɗi ne. Your prayers needed." Hajiya bai taɓa mun complain ɗin da haka ba, yanzu ma ya faɗi ne kawai saboda a kauda maganar daga kan Hajara. Munira ta furta kanta a ƙasa, ita kanta Hajiya sai da ta ji nauyin surukar tata akan maganar da ɗan nata ya furta. Jinjina kai Hajiya ta yi ta ce, "Allah ya kyauta, amma Yusuf ka sauya halinka. Ba fata nake maka ba, wata rana sai kayi nadamar abin da kake aikatawa, sai kayi kuka da idonka akan haka." "Zan gyara Hajiya, ke tashi ku tafi." Ya furta yana kallon Munira rai a ɓace. Har Munira ta miƙe Hajiya ta ce, "Dawo ki zauna, babu inda za ta je a yanzu. A ranar nan ta fara takewa. Ka ce za ku fita ku bar gari. Babu inda za ta je sai idan Allah ya kai mu gobe." "Hajiya, ina da abubuwan yi ne da yawa, shi yasa nake so na tafi yanzu. Idan na makara gobe zan iya samun matsala da shugabanmu." Cikin faɗa Hajiya ta ce, "Shi shugaban naku bai san iyaye ba, ko kuwa bai san iyalinka da garinka na haihuwa ba? Tun da ka koma Legas ɗin nan zuwan ka biyu gidan nan, saboda baka san ma darajata ba, baka damu da ni ba balle lafiyata. Sama da shekara ina mahaifiyarka a ce sau biyu zaka leƙo ka gani. Shi ma duk gaban kanka ne ya kawo ka, ba wai ka zo ganin lafiyata ba ne. Ko waye shugaban naka a yau sai dai ya kore ka, amma a daren nan ba zan bari ka tafi da yarinyar nan ba, wallahi tana fama da kanta. Ka ɗauke ta ka bi jeji a daren nan." "In dai ko haka ne Hajiya, gaskiya sai dai na barta tunda ta san hanya da kanta ta zo. Ni ba zan iya zama ba, zan koma, idan ya so ta biyo ni daga baya." "Ni kake faɗawa haka Yusuf? Ka kalli tsabar ido na ka furta min wannan magana saboda na ce matarka ta zauna? To ka je ka yi tafiyar ka, Allah ya kiyaye hanya." So sake yayi ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, ba da wata manufa na faɗa ba, kawai ayyuka ne suka yi min yawa. Kin ga yau ma barin sa na yi na taho, kuma gobe za su sake ƙaruwa, shi yasa zan tafi." "Naji, je ka." Na ce Allah ya kiyaye. Kallon Munira ta yi ta ce, "Ko za ki bi shi?" Da sauri Munira ta girgiza kanta. Kallonta Hajiya ta yi ta ce, "Kar na tauye ki Munira, idan za ki bi mijinki ki bi shi, ni dama tunanin hanya nake muku.
A'a wallahi Hajiya, na gode, ni ma bana son tafiyar dare. Kamar yadda ya faɗa, na san hanya, zan iya komawa da kaina. Tafiyar ni kaɗai ce dai nake tunani. Babu matsala, tun da Hajara ta dawo sai na haɗa ki da Nana ku tafi tare ta taya ki zama. Yanzu ba sa nan, sun tafi gidan kawunsu, gashi ko ruwa ba a baki ba. Godiya Munira ta yi, sannan Hajiya ta nuna mata ɗakin da za ta kai kayanta, ta ce Hajara ta taya ta aiki a kicin. Suna shiga kicin Hajiya ta tambayi Hajara abin da ya faru, amma ta yi shiru. Duk yadda Hajiya ta bi da ita, Hajara ta ƙi furta komai akan abin da ya faru. Sai haƙura Hajiya ta yi ta barta, gashi ba ta son ta tambayi Munira domin ta ga alamun rayuwar auren tasu ta fara samun tangarɗa. Sai 8 Nana da Humaira suka dawo. Bayan mama ta yi musu faɗa na kaiwa dare a unguwa, sannan ta sanar musu da zuwan Munira. A lokacin tana ɗaki. Ɗakin suka shiga suka mata sannu da zuwa tare da tambayar ta Lagos. Ina so na je na ga yadda garin yake, ni fa idan aka ce min a can ake samun laces masu kyau sai na dinka tunani. Kana shiga babu abin da zaka fara gani sai laces. Nana ta faɗa tana dariya. Murmushi Munira ta ce ai dama tare za mu tafi, kin ga shikenan sai ki gane wa idonki. Ni kuma kai anti, ai ni da zuwa sai kin haihu insha Allah, shi ma kuma na san shi ma gida zaki dawo. Ban sani ba, me bi wata rana na kawo miki ziyara. Aiko tare za mu tafi, Hajiya bata faɗa miki ba. A nan zan bar Hajara sai mu je tare da ke. Ke dai ƙanwarsa ce, bai isa ya. Shiru Munira ta yi wanda ya sa Nana da Humaira suka kalli junansu amma ba su ce da ita komai ba. Har sun yi bacci wurin 11 sai ga Yusuf ya dawo. Kiran wayan Munira yayi ba ta yi fikin ba. Ya kira ta Hajiya da ta ƙannansa, duk babu wanda ya ɗaga. Ya yi minti 20 a waje yana tsaye, sannan ya yi sa'a ɗaya daga cikin ƙannansa ya fito ya buɗe mishi. Yusuf lafiya? Ƙanin nasa ya furta yana mishi kallon mamaki. Girgiza kai ya ce babu komai, mu je ɗakin ku, tafiyar na fasa sai gobe. Duk mutanen gidan ba su san Yusuf ya dawo ba sai da safe, kowa ya yi mamaki. Hajiya ta tambaye shi lafiya ya dawo, sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce matsala aka samu ne wallahi, har na ɗauki hanya a gabana aka yi accident, babbar mota ta bi ta kan motoci biyu, abin dai babu kyawun gani. Wannan ya tsoratar da ni domin kiris ne tsautsayin bai haɗa da ni ba. Na ce ko fushin da kike yi da ni ne Allah ya nuna min aya shine babu shiri na juyo na zo na nemi gafararki. Duka ƙannansa na wurin dariya suka fara mishi. Nana na cewa duk girman ka kake tsoron mutuwa, ke mutuwa abin tsoro ce, babu wanda yake santa, ya faɗa yana hararta. Murmushi ta yi ta ce musamman idan ka san akwai haƙƙin mutane a kanka, har gwara ka mutu da haƙƙin Allah a kanka da ka mutu da na mutane. Shiru ya kalli Munira ya kalli Hajara sannan ya sosa kai ya ce ke babu dama a zauna sai ki ce zaki wa mutum wa'azi, wai ke malama ce saboda kawai kin ga ana sakar miki fuska. Dariya ta yi ta ce ai yaya mai son ka shi ke faɗa maka gaskiya, ni da Humaira Allah kaɗai ya san abin da zai same mu ta dalilinka. Kaga kuwa idan bamu nuna maka hanyar gyara ba, mu ne za mu cutu a ciki, muwa mata ne kamar yadda sauran suke mata. Wani kallo ya yi mata ya ce ke dalla malama ki rufe mutane baki, tashi ki bar wajen nan. Turo baki ta yi ta ce daga faɗar gaskiya kuma ai anti Munira ba ta wurin kuma ai ita ma. Duka ya kai mata, ta yi sauri ta matsa baya. Tashi Hajiya ta yi ta ce kar ka sake ka dukar min 'ya'ya, ka ji ko? Raini ne kai ka janyo wa kanka, a gabansu ka zubar da girmanka. Rai a ɓace ya ce Hajiya duk fa abin da yaran nan ke ce kika goya musu baya. Ya za a yi ta zauna tana faɗa min magana sannan ki goyi bayanta? Shikenan sai na barka ka dake ta ko? Saboda kai ba sanin darajar mace kai ba. To ba za ka dakar min 'ya ba, kuma gaskiya ta faɗa, a kullum ni da su ba ma cikin kwanciyar hankali. Idan sun fita zuciyata ba ta sakewa sai na ga sun dawo lafiya. Duk saboda da kai da abin da kake aikatawa a aikata shi a kansu. Tashi yayi ya ce ni dai Hajiya a bar maganan nan, ki yi haƙuri ki ci gaba da min addu'a. Allah ya shirye ni, ya kamata Munira ta fito mu tafi kafin rana ta yi. Allah ya shirya min ku gaba ɗaya, ya sauya maka halayenka zuwa nagari. Ita kuwa Munira tana ɗaki tana lallaɓa Hajara, ita ma Hajara wannan karan ta amince kan ta zauna a nan gidan Hajiya, idan ta warware sai ta koma gidansu, sannan ta yi ma kanta alƙawarin babu wanda zai ji abin da ya faru da ita har mahaifiyarta. Munira kuma ta yi mata kyakkyawar rayuwa har zuwa lokacin da za ta zama mutum. Kafin su tafi Hajiya ta sake musu nasiha mai ratsa zuciyar mai imani, sannan suka ɗauki hanyar Lagos. Tunda suka ɗauki hanya babu wanda ya yi ma ɗan uwansa magana har suka isa jihar Lagos. Yusuf yana ajiye Munira a gida ya yi gaba abin shi. Zama ta yi ta zuba tagumi, kaɗaici ya fara damunta. Babu Hajara, babu Yusuf, babu wanda za ta faɗa wa damuwarta ta ɗan ji sanyi a ranta. Abinci ta tashi ta haɗa da ƙyar ta tuttura shi domin ranta baya so. Tana gamawa ta kira Fatima ta tambaye ta abubuwan da ta yi masa. Bayani Fatima ta mata, Munira ta sanar da ita washe gari za ta bi malaman da ta san tana da matsala da su ta sanar da su uzurinta. Washe gari da wuri ta shirya ta tafi school har da medical report ɗinta na last check off da ta je.
Addu'a take Allah ya ɗora ta akan su duka lectures ɗin. Na farko da na biyu bata samu wani matsala ba, domin na farkon ma quiz ce kawai yayi a matsayin attendance. Sunanta ya karɓa ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Shi ko na biyun sanar mata yayi ta riga ta rasa 50% attendance, saboda haka babu ita babu test, sai dai ta jira exam. Na uku ya saka mata ranar da za ta yi make up. Bayan ta fito ta zauna tana mai da numfashin gajiya. Ofis ɗin malami na ƙarshe yana gefenta. Tashi ta yi ta ce gara ta gama duka ta huta. Tana isa ofis ɗin ta gan shi a buɗe. Sallama ta yi daga ƙofa, ya amsa, ya kalle ta ya ce, "Shigo, ki rufe ƙofar." Shiga ta yi ta durƙusa kaɗan kaɗan ta ce, "Morning, sir." "Morning, sit down," ya furta yana nuna mata seat ta zauna. Zama ta yi ta ce, "Sir, ni student ɗinka ce, kana ɗaukan mu Introduction to Sociology. Jiya ban yi attending lecture ɗinka ba saboda ba ni da lafiya." Kallon ta yi da murmushi ya ce, "Are you sure ni nake ɗaukar ku? Saboda I can't recognize your face." "Yes sir, kai ne." "Okay, amma baki san rule ɗina ba? Ban sanar muku cewa bana karɓar uzuri ba?" Kanta a ƙasa ta ce, "Na sani sir, and I am sorry, ban da lafiya wallahi. Here is my medical report." Ko kallon takardar bai ba ya ce, "No, just go. Ban san abin da zan miki ba. You miss my assessment, sai ki jira exam kawai." Munira ta san tsaurin mutumin domin a first semester ma tana da carry over ɗinsa, shi kaɗai take da matsala da shi. Ba ta so ta sake samun matsala da shi. Magiya ta fara mishi, yayi kamar ba zai saurare ta ba. Sannan ya ce, "Shikenan, zan miki make up, amma a hostel kike da zama ne?" Girgiza kai ta ce, "Okay, 5 p.m. ki zo na miki make up ɗin." Godiya ta dinka mishi ta tashi ta fita tana jin daɗi cikin ranta na yadda Allah ya ɗaura ta akan malamai uku cikin huɗu. Tun ƙarfe 2 ta gama lectures ta zauna a hostel tana karatu tana jiran 5 ta yi ta je ta yi make up saboda kar ta bata time. Tana sallar la'asar 4:30 ta fita ta je bakin office ɗinsa tana jiransa. Yana ciki bai fito ba sai 5:30. Su huɗu ne a wurin, ya ce da sauran su tafi sai washe gari, ita kaɗai zai attending. Office ɗin ta shiga, ya rufe, ya ɗauko fefa ya miƙa mata, sannan ya ɗora hannunsa kan desk ya ce, "Amma ke ba Bahaushiya ba ce ko?" Girgiza kai ta yi ya ce, "Ke yar wani gari ce?" "A Kano dai aka haife ni." "Okay, iyayenki fa?" Shiru ta yi tana mamakin abin da ya kawo personal question cikin make up test ɗinta. Ta dai amsa mishi ta ce, "Mama na yar Maiduguri ce, babana kuma ɗan asalin Bahrain ne." "Okay, shi yasa kike da ruwan Larabawa kenan. Masha Allah, ga question ɗin nan, ki amsa su cikin minti 15." Ta yi mamakin sauƙin test ɗin duk da tana yi yana mata tambayoyi. Ta ƙagu ta fice, hakan yasa cikin minti 7 ta kammala ta miƙa mishi takardar tata. Karɓa ya ce, "Kin tabbatar kin gama? Ki dai sake dubawa, kina da time." "Na gama sir, thank you." Red pen ya ɗauko a gabanta ya maka ya bata 8 over 10, sannan ya saka paper ɗinta cikin sauran ya ce, "Munira Abdulmutallif. Nice name, amma the name sounds familiar. Kina da problem first semester a course ɗina ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "Yes sir, ina da carry over." "Okay, ba ni number ki sai mu samu mu tattauna akan matsalar taki, maybe akwai abin da zan iya miki a cire miki shi." Godiya ta yi mishi, cikin sauri ta bashi number ta. A wurin ya kira ta sannan ya ce, "Na san gida zaki, me zai hana na rage miki hanya?" Sunkuyar da kanta sai ta ce, "Thank you sir, but I have a right." Tunda ya fara mata magana ta lura da wani irin kallo da yake mata wanda a yanzu ta tabbatar da abin da zuciyarta ke zargi. Murmushi ya ce, "Karki damu mana, feel free, kin san bana ma student alfarma, tunda na miki aikuwa you are an exception. Mu je, babu damuwa, na rage miki hanya." Tashi ta yi tsaye ta ɗan ja hijabin jikinta baya yadda cikinta da hijabin ɗin ya ɓoye zai bayyana. Ta ce, "Thank you sir, mijina zai zo ɗauka na shi yasa." A take ya ɓata rai ya ce, "Okay, ba matsala, jeki." Ta yi mamakin ganin Yusuf a gida bayan ta koma. Da fara'arta ta gaida shi, ya mata wani irin kallo ya ce, "Sai yanzu zaki dawo? Ana kiran sallar magariba kina shigowa gida, ina kika je?" "Ina school mana, lovely lectures da test da na yi missing na je na kai complain, na tsaya make up ne." Tana gama mishi bayani wayarta ta yi ƙara. Number wannan lecturer ta gani ta amsa tare da sallama, "Munira Abdullatif." "Na'am," ta furta tana kallon Yusuf. "Okay, na ɗauka takardarki ne, na ga kamar kin saka admission number ɗinki wrong. Sake faɗa min na ji." Karanto mishi admission number ɗin ta yi sannan ta mishi godiya ta yi cutting kiran. Juyawa ta ga Yusuf ta gan shi ya haɗe rai. Harara ta yi ya ce, "Da wa kike waya yanzu?" "Lecturer ɗina ne da na yi make up ne ya ce na rubuta admission number ta ba daidai ba, shine ya kira ni na sake faɗa mishi bayanin da nake maka kenan." "Hold it, hold it right now. Kika ce lecturer? Har exchanging ɗin number kike yi da lecturer and you are complaining about my affair while you You are doing the same things? Zama ta ce, "Lovely, kar ka fassara ni da wani abun. Don lecturer ya karɓi namba ta ba komai ba ne, saboda ni ma ba zan ba da namba ta ba sai da valid reason. Na bashi ne saboda ina da matsala a course ɗinsa last semester. Shine ya ce ki bashi kanki zai gyara miki ko?" Wa iyazu billah, Lovely, wace irin magana ce haka? Zargi na kake kenan ko? Ka sani, unlike you, ni na san daraja aure na, ba zan taɓa baiwa wani namiji kaina a waje ba. Ka daina irin wannan maganar mara kan gado, tunda kai raping Hajara kake zuwa da excuses da za su saka a kwantar da magana. First ka ce ma Hajiya bana cika duties ɗina as your wife. Sannan yanzu kana zargina da bin lecturer ɗina. Idan har bin sa nake, Lovely, zan yi magana akan naka a first ɗin? Ƙwarai kuwa, domin mata dukkan ku munafukai ne. Idan kina yi ai ba za ki faɗa ba. Kin je office ɗin lecturer, Allah kaɗai ya san abin da kuka yi a can. Kin zo kin ce min wai make up, sannan bayan kin fito ma ya sake kiran ki. Ina magana kina dawo da laifin kaina. Dafe kanta ta yi da ya fara sarawa ta ce, "Lovely, ka yi wa Allah ka daina jifana da kalaman nan marasa daɗi. Ni ba munafuka ba ce, ni ba fasika ba ce, saboda kawai kana neman mata sai aka ce maka kowa irin halinka ne da shi. Na san wace ce ni kuma ina riƙe mutunci na a duk inda nake. Maimakon ka fara zargi na, kamata yi ka zauna ka ji matsalolin da nake fuskanta. Kamata yi mu zauna ni da kai mu fahimci juna, amma ka zauna kana jifa na da maganganu. Bana so, Lovely, bana so. I'm tired of all this. Dan Allah mu koma zaman mu kamar da." Wayar ta ce ta yi ƙara alamun shigowar message. Kafin ta ɗauka, Yusuf ya yi sauri ya ɗauka, ya ga text message ne daga wata namba. "Come tomorrow around 9, we will discuss that issue. Hope you arrive home safely." Wani ɗan iskan ne ko? Ya furta a fusace yana nuna mata wayar. Karanta message ɗin ta yi ta ce, shine malamin da nake da matsala a course ɗinsa, abin da za mu yi magana a kai kenan. You know what, you are not going anywhere tomorrow. Wani irin kallo ta mishi ta ce, "Lovely, ina da lectures gobe, ya zaka ce babu inda zan je?" Tashi yayi ce, "Ba za ki sake zuwa school ba and that is final, tunda idan kin je yawon bin lecturers kike yi, ba za ki sake zuwa, karatun ma kin gama shi." Zumbur ta tashi ta ce, "Ban gane ba, Lovely." Bai saurare ta ba yayi waje cikin sauri. Ta bishi ta ce, "Lovely, ba zai yiwu ba ka hana ni karatu ba, tunda tun kafin auren mu ka amince zan ci gaba. Kada kishin ka na banza ya saka ka tauye min rayuwata mana. Me na yi maka?" Sai da ya je bakin motarsa ya ce, "Me kika min kike tambaya bayan ina zaune wasu maza ke kiran ki? Look, my decision is final, saboda Allah kaɗai ya san abubuwan da kike aikatawa a university ɗin nan zuwa yanzu. Dama an faɗa min auren kyakkyawar mace haɗari ne, gashi nan na fara ganin. I have started doubting this baby inside you." Ƙwalla ce ta ciko idanunta, ta dafe cikin ta ce, "Duk abin da za ka yi kar ka sheganta min baby. Kana zargina ba tare da hujja ba, amma ka sani Allah yana ji kuma yana gani." "Ke kika jiyo," ya furta tare da shiga motarsa ya gaba. Kuka Munira ta zauna tana yi, gashi babu Hajara balle ta dan bata baki ta ji daɗi. Tashi ta yi ta shiga ɗakin Hajara, ta kalli ɗakin, sannan ta zauna ta ɗauko kayan Hajara tana gyara mata su. Kwana ɗaya amma ta yi missing yarinyar sosai. Gashi ba su yi waya ba balle ta san halin da take ciki. Tana zaune a ɗakin tana tunanin rayuwa har bacci ya kwashe ta. Bata yi magariba da isha ba sai ƙarfe 10:30 ta tashi. A ɗakin ta yi sallah, ta sake bin katifar Hajara ta kwanta domin ba ta son ta je ɗakin ta ga Yusuf. Washe gari wayarta ya karɓa ya tafi ofis da ita. Bayan ya sake mata kashedin kar ta sake ta fita. A hakan bai bar ta sai da ya kwashe duk kuɗin da ke gidan ya ɓoye kar ma ta samu na mota, sannan ya fita. A ranar Munira ta yi wunin takaici, babu waya, babu abokin hira. Cikin jikinta har mantawa take yi da shi domin bai sake motsi ba balle ya motsa ya ta yi hira da abinta. Ta yi tunanin Yusuf zai sauko, amma sai ta ga tsaurinsa ya sake ƙaruwa. Ƙaramar waya ya saya mata mai keypad, babu komai sai sim a ciki, shi ma sabo dal. Juya wayar ta yi ta daddanna cikin takaici, ta jefa mishi wayar ta ce, "Idan har ba za ka bani wayata ko sim ɗina ba, to ka riƙe wayarka, bana so. Ni za ki jefa da waya sannan ki kalle ni ki ce na baki wayarki? Ki faɗa min ita waccan wayar waye ya saya miki ita da har kike da bakin iko da ita? Ba zan baki waccan ba domin na binkice ta tsaf, shi yasa ma na ajiye ta a wurina. Ki karɓi wannan ki yi amfani da ita ko ki haƙura gaba ɗaya." "Ba zan karɓi wannan wayar ba, Lovely, saboda idan akwai wanda ya cancanta ya sauya waya, kai ne. Ka dage cewar ina bin lecturers ɗina, me yasa? A cikin wayata ka ga number wani ƙato da muka yi zancen iskanci ko makamancin haka? Me yasa ku da kuke da laifi kuke ƙoƙarin ɗaura ma wani?" Jefar da wayar yayi ya ce, "Idan kin ga dama ki ɗauka, idan kin ga dama ki barta, kin yi 2-0 kenan." A wurin da ya bar wayar a nan ta barta ta zauna bakin gado tare da tagumi. Wai me ke damun Yusuf? Anya ba asiri aka mishi ba saboda a raba su ko? Ko dai wasu ke faɗa mishi maganganu a kanta? Ko dai aljanu gare shi? Domin Ba ta tunanin aikin a cikin hayyacinsa yake aikata mata wannan ɗanyen hukuncin. Sun ɗauki kwanaki a kullum sai ya jaddada mata kar ta sake ta fita ko kuma ya yanke mummunan mataki a kanta. Gashi wayarta babu alamun zai dawo mata da ita. Har ta haƙura ta ɗauki waccan ta yi adding namban mama, Anti da Hidaya. Shi ko Yusuf ko saving nambarsa bata yi ba. Cikinta yana girma, sai dai ko kaɗan bata jin motsinsa. Hakan na damunta har ranar komawa ta asibiti yayi. Still Yusuf ya ce babu inda za ta je, ta jira ya zo ya kai ta da kansa. Ta san halinsa, saboda haka ta cire zuwa asibitin a cikin ranta. A kullum damuwar ta sake karuwa take yi, gashi ba ta da wani hanyar ɗebe kewa sai TV. Ita ma ba koyaushe suke samun wuta ba, sai dai ta zauna ta zuba tagumi ko ta yi kuka, wanda shine yafi wanke mata zuciya. Zuciyarta gaba ɗaya rayuwar da suke yi da Yusuf tamkar ba mata da miji ba. Abinci sai ya ga dama yake ci. Idan ya fita tun ƙarfe 7 na safe, sai 9 zuwa 10 yake dawowa. Haka idan ya dawo sai ya kai 12 yana danna wayarsa. Munira na gefe tana kallon sa. Idan ta dame shi da kallo sai ya maida kansa wurin kafafunta ya ci gaba da sana'arsa. Damuwa ta taru ta wa Munira yawa. Gashi ba ta so ta sake furta damuwarta ga mama. Maganar ɗaya ce ta yi haƙuri. Idan kuwa har haƙurin da take yi ba haƙuri ba ne, za ta ƙara a kai ba. Yusuf na zaune a part ɗaya na gadon Munira ta matsa jikinsa ta ce, "Lovely, wai me ke faruwa ne? Ba na son zaman mu haka, yana damuna sosai wallahi." "To ba ke ce kika maida zaman namu haka ba? Kar ka shiga abin da babu ruwan ke, baki ji ba kika shiga, to gashi nan kin bata mana zaman namu," ya furta yana typing a wayarsa. Murmushi ta yi wanda bai kai zuciyarta ba, ta amshi wayar hannunsa ta ce, "Naji, amma ka ajiye wayar sai mu yi magana ko?" Ajiye wayar ta yi, sai dai duk yadda ta so ta kauda idanunta daga kan wayar hakan bai yiwu ba. Wani picture ta gani ya ɗauki hankalinta, sai dai tana kallo ta yi nadamar karɓar wayarsa in the first place. Cike da takaici ta kalle shi ta ce, "Ka hana ni zuwa school saboda lecturer ya kira ni, amma kai kana gabana kana sexting wata. Lovely, abin da kake adalci kenan?" Shiru yayi, ya ɗauki wayar yayi typing cikin sauri, sannan ya ajiye ya ce, "Mu yi maganar da za mu yi in dai ba za ki saka kanki a abin da bai shafe ki ba." "Wai Lovely, ya zaka dinga abin da bai shafe ni ba? Rayuwarka bata shafe ni ba? Idan kai baka tunanin rayuwar 'ya'yanka, ni ina yi. Annabi ya faɗa mana zina bashi ce idan." "Shut up," ya furta cikin daka tsawa. Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Iyakar zamana da ke idan akwai abin da na tsana bai wuce wa'azi ba. Amma ke baki da aiki, da kin buɗe baki sai wa'azi. Me kika sani a ilimin addini? Babu abin da kika sani, saboda haka ki rufe min baki. Idan kuwa kika ci gaba da yi min haka za ki ga zaman da zan koma da ke. Kar ki sake kira min 'ya'ya domin ba ni da su. Kin gane ko?" Shiru ta yi, ya ja tsaki ya fice ya bar mata ɗakin. Hawayen da ke mata raɗaɗi ma a yau sun gaza zubowa, haka ta kwanta tana tunani har bacci ya ɗauke ta. Washe gari tashi ta yi ta daure ta haɗa mishi chips da ƙwai. Yana fitowa ya kalli plate ɗin a wulaƙance ya ce, "Menene a ciki?" Bata amsa mishi ba, ya saka hannu ya buɗe, ƙafa ya saka ya yi ball da plate ɗin ya ce, "Babu abin da kika iya sai mita. Idan aka ce ki yi abinci kin dinka maimaita ɗaya kenan har sai mutum ya gaji. Matan da kike kishi da su sun fi ki iya girki da komai. Idan kin san ba za ki iya min breakfast ba, kar ki sake ɓata min lokaci." Yana gama faɗar haka ya fita. Munira na tsince abincin tana kuka, har wani style ta mishi da ketchup amma bai gani ya haɗe ya zubar. Takaici yasa ta tsince chips ɗin ta cinye tas a wurin, sannan ta fara tunanin abin da za ta yi na rana. Zuciyarta na raya mata kar ta dafa mishi komai tunda ya wulaƙanta ta. Wata zuciyar kuma na shawartar ta kan ta bishi ta lallami. Kwaɗayin wainar shinkafa take, gashi ba ta da tanda. Haka ta tashi ta je ta aro tanda ta haɗa wainar shinkafa da miyar taushe. Bayan ta gama ta zuba Maman Huda ta kai mata, ta ce ta yi mata testing ko da gyara. Ta yi daɗi Munira sosai, Maman Huda ta faɗi tana baiwa yarinyar ta a baki. "Maman Huda, idan da gyara ko yaya ne ki faɗa min. Kin ga wannan ne first time da na yi wainar masa da kaina, ban sani ba ta yi ko ba ta yi ba." "Wallahi ta yi Munira sosai ma. Wainar ta yi laushi, ki ga fa yadda nake yagarta, sannan miyar babu yaji babu mai, dama dai su ne abubuwan da maza ba su so, ga kuma enough vegetables, komai yayi. Ni ma kin saka satin nan zan ma Abban Huda sai na aje masa wannan ma ya ci ya ji." Munira cike da jin daɗi ta koma gidanta sai kwalliya ta zauna jiran mijinta. Riga ta saka wadda ta tsaya daidai gwiwarta, sannan ta kama ta ta bayyanar da cikin da ke jikinta. Light make up ta ma fuskarta, ta saki gashinta a bayanta. Tana jin tsayuwar motar shi ta fito cikin saurinta domin ta rasa. Tun daga nesa ya watso mata wani kallo, sai da ya matso ya ce, "Me wannan wai? Kin saka riga kin zama kamar agwagwa, babu kyawun gani sai wani abu tsitsitsi a gaba sai ka ce kayan wanki. Dalla matsa na wuce, kar ki sake Saka irin wannan kayan. Da kin kalli kanki a madubi ma bargo zaki naɗa ya fi maki. Yana gama faɗin haka ya shige ya barta a tsaye tana ƙarewa kanta kallo tana takaici. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.